Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. A cikin labaran namu na yau, za a ji cewa kamfanin Gobin na ƙasan Canada ya maka gwamnatin Nijar kotun ƙasa da ƙasa ta rigingimun ƙasa da ƙasa ta hanyar cinikayya da zuba jari. Kotun da take zaune a birnin Washington da ke Amurka ta maka gwamnatin Nijar ɗin ne a kotu dangane da ƙwace mata lasisin gano da tono uranium da sarrafa shi, kwangilan da aka bata a ƙasar, wanda gwamnatin da aka juye ta bata, inda gwamnatin sojojin Nijar suka anshe lasisin wannan kwangila. Ita dai wannan kamfani ta yi iƙirarin an ƙwace wannan lasisi ne ba tare da ƙa'ida ba. A ranar 9 ga watan Disamban nan ne kamfanin na Gobins ya aika takardar ƙorafinsa ga wannan kotu da ke zaune a ƙasar ta Washington. Tana zargin cewa an ƙwace mata wannan lasisi ne ba tare da bin ƙa'ida wurin ansan wannan kwangila ba na tono da gano sinadarin na uranium. Shi dai a dai halin yanzu gwamnatin sojan Nijar ta ƙwace lasisin kamfanoni masu haƙo uranium kusan guda uku kenan. Kamar yadda muka ji, sun ƙwace lasisin gudanar da kamfanin Orano, sannan kuma yanzu ga wannan kamfani da ya kai ta kotu. Ƙasar dai ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani suna ƙoƙarin dawo da kayayyaki mallakin ƙasarsu ne. Sai dai a wata tattaunawa da aka yi da wani masani akan harkar shari'a na wanda ya shafi irin wannan ta ƙasa da ƙasa, ya bayyana ma majiyarmu cewa hanyar shari'a ba ita ce maslaha ba, domin kuwa ko da an je wannan kotu, kotun dai za ta duba cewa shin an karɓe wannan lasisin da bisa kan ƙa'ida? Idan ba a karɓa ba, sai dai in dai ba a karɓe shi ta bisa kan ƙa'ida ba, to sai dai ya kasance an ci su tara. Amma maida ma wannan kamfani lasisin wannan kwangila abu ne mawuyaci, inji wannan masanin. Sai dai a shawarar da ya bada, ya ce ya dace cewa a dinga ƙoƙarin bin dokoki domin ansan irin waɗannan kwangiloli, domin daga baya dai asara yakan jawo ma ƙasa. Ya kawo misali da cewa yanzu ko lauyoyin da za a ɗauka wurin kare wannan shari'a, kuɗin 'yan ƙasa ne za a ɗauka a je a kai wurin kare wannan shari'a. Sannan na biyu, in aka ci su tara, kuɗinsu ne dai za a ƙara ɗiba a je a biya wannan tara da aka ci su. Don haka yake ba da shawarar cewa a dinga bin dokoki wurin ansan irin waɗannan kayayyaki. Ƙarshen rahoton kenan.